Tun a shekara ta 2020 dai ne gwamnatin da ta gabata a jihar Zamfara ta ɗauki nauyin wasu ɗalibai su 93, maza da mata, domin su yi karatu a fannona daban-daban a ƙasar Cyprus. To sai dai rahotanni sun nuna cewar waɗannan ɗalibai yanzu haka suna cikin mawuyacin hali a waccan ƙasa, kasancewar an hana su shiga ɗakunan ɗaukar karatu da kuma ɗakunan cin abinci. Kazalika an kore su daga gidajen da suke kwana saboda kasawar gwamnatin jihar Zamfara na biyan kuɗaɗen da aka yi yarjejeniya da ita. A wani taron manema labarai da ta kira a nan Gusau, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Zamfara Circle Community Initiative ta bayyana halin da ɗaliban suke ciki a matsayin abun takaici matuƙa. Shugaban ƙungiyar, Dr. Aminu Lawal Tsafe, ya ce yanzu haka ɗaliban suna zaman ni'yasu a ƙasar ta Cyprus, lamarin da ya tilasta da dama daga cikinsu riƙa kwana a masallaci, yayin da wasunsu kuma yanzu haka sun koma yin aikin ƙarfi domin su samu abin da za su ci.
Wannan ɗaya daga cikin matsalolin da suke fama shine ba su da takaddu na zama a wannan ƙasar. Passport ya ƙare, visa ma ta yi expiring. Idan ba a yi musu haka ba, suna facing danger ɗin a kama su a ruhe a gidan yari ko kuma a yi deporting ɗinsu. Already ɗaya daga cikinsu an dawo da shi Najeriya cikin handcuffs, aka aje shi a Lagos cikin ankwa. Ɗayansu daga ciki ma yana gidan yari yanzu haka, kuma duka gwamnati ta san da wannan.
Dr. Aminu Lawal Tsafe, wanda ya lura cewar ziyarar da tawagar gwamnatin jihar Zamfara ta kai wa ɗaliban a kwanakin baya har yanzu bata haifar da wani ɗa mai ido ba, ya yi kira gwamnatin jihar Zamfara da ta yi wa Allah ta gaggauta ɗaukar ƙwararan matakai na shawo kan matsalar waɗannan ɗalibai.
Kira gare su da su ɗauki matakin samun ma yaran nan kuɗin abinci da wurin kwana kamin a kai ƙarshen matsalar da suke fama da ita. Na biyu shine a ɗauki matakin sabunta musu passport ɗinsu da visa su don su zauna cikin ƙasar nan cikin kwanciyar hankali har su samu Allah ya sa a kai ƙarshen wannan matsala.
A halin da ake ciki kuwa, kwamishinan ilimi, kimiyya da fasaha na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya danganta halin da ɗaliban yanzu haka suke ciki ga rashin wata yarjejeniya a hukumance tsakanin gwamnatin da ta gabata kuma jami'ar ta ƙasar Cyprus. A cewarsa, tun a shekara ta 2022 ne gwamnatin da ta gabata ta dakatar da biyan duk wasu kuɗaɗe da suka shafi waɗannan ɗalibai, lamarin da ya sanya aka daina ba su abinci da kuma korarsu daga gidajen da suke kwana. Kwamishinan to sai dai ya ce gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal tana nan tana iyayenta don ganin an gano bakin zaren warware wannan matsala. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.